'Yan kasuwar jihar Kano, musamman filin Idi, muna gode muku. Billahi azim, addu'ar ku ce ta yi tasiri ta kai gwamnatin jihar Kano ƙasa. Gwamnatin jihar Kano ta mutu. Muna son mu tabbatar muku nan da lokaci kaɗan za mu bikin binne ta a jihar Kano, domin wannan harkar an riga an gama. Gawuna ba abin da zai hana a rantsar da shi. Idan an je Supreme Court, muna da yakinin za mu samu nasara da a rantsar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da sawirar jihar Kano, kasuwancin jihar Kano, ma'aikata da malaman jihar Kano za a dawo kuma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya
Da farko dai zan yi godiya ga jagora kuma komanda Murtala Sule Galadima Garo. Zan yi godiya da shi kansa Honorable Nafi Odili, wanda yake Odili ne na Murtala Sule Galadima Garo. Sannan ba zan gushe ba sai na yi godiya da shi kansa Honorable Bashir Shata Kabo, irin su SA Aminu Balau Gwale, jagoran tafiyar Sanata Barau na karamar hukumar Kumbotso Murtala Usaini Mai Kifi, da dukkan mutanenmu 'yan gwagwarmaya masu magana kafafen yaɗa labarai, da waɗanda na iya tuna sunansu da waɗanda na mance da su. Dole in yi godiya akan
A ce godiya ce ta shigo da kai, duba da yanzu ana cikin hargitsin kotu.
Eh, duk za mu taɓa wannan kowane ɓangare, duk da dai ni ba masanin shari'a bane, ba alƙali bane, ba lauya bane, amma wannan godiyar da nake musu a matsayinsu na 'yan jam'iyyar APC waɗanda sun yi min abin da ba zan mance ba. Kuma dama ita harkar siyasa, harkar gwagwarmaya haka take. Lokacin da aka shiga cikin wani yanayi, mutane su yo gangami a zo a taimake ka, babu abin da ya fi wannan daɗi, musamman abin da shi kansa Kwamanda Murtala Sule Galadima Garo ya min, wanda kwanan nan Allah ya jarabci yaro na da larura, wanda aka yi mai aiki har kusan two time a asibitin Malam Aminu Kano kafin Allah ya mai rasuwa, wanda ina fatan Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai da dukkan al'ummar musulmi, sannan Allah isa iya ɗaya daga cikin masu cecen iyayensu. Murtala Sule Galadima Garo, lokacin da aka yi aikin nan na farko, shine ya biya kuɗin wannan aikin, kuma na yi imani da ya san za a ƙara yin wani aikin kafin wannan yaron Allah ya mai rasuwa, zai ƙara biyan wannan kamar yadda ya biya na farko. To kaga tsarin siyasa muke, sannan idan mutum ya maka, ya zama lalle ka fito ka gode mai, ko da ka ji daɗi a cikin zuciyarka. Wannan ban san irin adadin ladan da Murtala Sule Galadima Garo zai samu ba. Sannan iya wannan, idan Murtala Sule Galadima Garo ya yi tawassali da shi, ina son in tabbatar maka zai samu nasara akan wannan shari'ar da ake. Wannan kuma dambarwar siyasa ta jihar Kano da kaga ana ta kuntata shi akan issue abin da ya shafi harkar shari'a. Dama mutanen nan a baya mun faɗa musu lokacin da aka yi zaɓe aka bayyana nasarar Abba Kabir, tun a wannan lokacin muna kalubalantar harkar, tunda jam'iyya mu ta APC da jagororinmu wanda a wannan lokacin sun shigar da ƙara, wanda hujjojin da muka riƙa muka shigar da waɗannan mutanen ƙara, mune wa Allah kyakkyawan zato Allah zai ba mu nasara. Yau Allah ya ba mu nasara a tribunal court, Allah ya ba mu nasara a Court of Appeal. To ina son in tabbatar maka idan sun tafi Supreme Court, abin da zai faru kenan. Duk da dai mun ji yanzu suna ta yaɗa wani rumors, wannan abin da aka zo aka ba su na wannan kwafi na shari'a na Court of Appeal ɗin nan, wadda ta yi tafin era gurin ba su wannan takardar. Duk da dai yanzu kafin ma mu fara wannan program din mun samu wani labari mai daɗin ji mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, wanda kotu ta janye wannan takardar kuma an ba su umarnin su dawo da ita domin a ba su tasu wadda aka yi hukunci akan rashin samun nasarar su. Hasali ma aka bayyana cewar wanda ya musu takara na gwamna ba ma dan jam'iyya bane gabaki ɗaya. Kaga wanda aka ce ba dan jam'iyya bane, ana nufin ba shi da ma wata ƙuri'a ko guda ɗaya. To kaga wannan babban nasara ce ga dukkan al'ummar jihar Kano, babban nasara ne ga mu kanmu 'yan jam'iyyar APC, babban nasara ne ga 'yan kasuwa, babban nasara ne ga ma'aikatan gwamnati, babban nasara ne ga malaman jihar Kano, domin sun san tarbiyyar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kwankwaɗi tarbiyya a gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na rashin cin mutuncin malamai, na girman malamai da 'yan kasuwanmu da manyan attajirai. To babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu gode wa Allah duba da ni'imar da yake mana.
Suna faɗin cewa duk wannan alamu ne na cewa akwai nasara a gaba, shi yasa abubuwa suke ta buɗewa.
To ai yanzu abubuwan ma da suke ta maganganu, suna maganganun cewar su ne suka samu nasara fitar da wannan takardar da aka yi, wanda aka sami kuskure ko kuma aka sami mistake, shi wanda ya rubuta wannan takardar muka takardar kotu, aka sami matsala na yanayin tafin din da aka yi akan abin. To amma dai suna ta yaɗawa cewar su ne suka samu nasara. To shawara ga su jam'iyyar NNPP, ga gwamnan Kano Abba Kabir, idan suna ganin su tabbacin wannan nasara suka samu, to kiran da lami da su su yi wa Allah, su yi wa Muhammadu Rasulullahi, kar su tafi Supreme Court har a kawo ranar da Wa'adinsu zai ƙare. Billahi azim, a wannan ranar babu wani abu wanda zai hana a rantsar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Amma ina son in tabbatar maka, za kuma ka ce mun yi magana da kai, nan gaba ka ba su kwana 2, kwana 3, za ka ji sun tafi Supreme Court. Amma idan suna ganin wannan takardar da aka ba su, a'a, su kawai sun samu nasara, wannan takarda ta nuna da cewar sun samu nasara, to su kwanta su yi bacci, su samu nasara, su je su ci gaba da gwamnatin jihar Kano. Ina son in tabbatar maka wa'adinsu idan ya wuce, billahi azim, ba wannan maganar ake ba. Zan zo kuma in zauna in ce Nasiru Yusuf Gawuna shine halattaccen gwamnan jihar Kano, kamar yanzu yadda zan faɗa ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halattaccen gwamnan jihar Kano wanda kotu biyu ta ayyana shi. Sannan kuma wannan kotu ta uku mu ne wa Allah kyakkyawan zato, Allah zai ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
A ƙarshe, da me za ka rufe da shi?
Ai ni yanzu ina ga kamar ban zo matakin da za a ce mun a ƙarshe ba, domin akwai abubuwa kala-kala wanda ya jimɓaci rayuwar al'ummar jihar Kano. Yau idan ka tsaya ka ɗauka ka auna tarbiyyar mu da yanayin tsarin mu ya bambanta da yanayin tsarin abin da ya shafi harkar Kwankwasiya. Yau idan ka zo ka auna, duk lokacin da muka samu nasara muna fitowa mu yi wa Allah godiya, ba ma nuna cewar a zo a yi tashin hankali ko a zo a yi abin da ya shafi zanga-zanga. Yanzu daga lokacin da takardar nan ta bayyana, yau gashi an ce idan ka je wannan filin na Ƙofar Na'isa suna can suna yin sallah, to kuma suna ɗaka da sallah kaɗan kuma sai suka ƙara samun labarin wannan takardar na an ce a dawo da bako ya sha kwai. Yanzu suna nan mutanen nan sun fito, wasu sun fita da gudu, motoci suna ta auna su. To kaga waɗannan mutanen hakan iya nuni da cewar mutanen nan sun shiga ɗimuwa. Amma duk lokacin da muka samu nasara, yanzu ka ɗauki Honorable Aminu Dahiru Sabon Gida, wanda SA photographer ne na mai girma gwamna lokacin da ya gwamnati, sannan a yanzu haka SA photographer ne. Lokacin da muka samu nasara a tribunal, muka samu nasara a court of appeal, kaga tara mutane aka yi walima, aka taimaki mutane, aka gode wa Allah, aka ciyar da ɗan adam, aka taimaki marayu. To kaga mu waɗannan muna son waɗannan mutanen su dinga yin koyi da jagororinmu na jam'iyyar APC, ba ko da yaushe idan an faɗa musu wani abun kaga sun shiga abubuwan ma da ma bai kamata.
Su ma baka ganin abin arziki suke yi, duba da sallah aka ce ana roƙon Ubangiji kuma a gurinsa ake nema?
To yanzu wannan sallar da suke sallah a da suke ko sallar la'asar ko sallar magariba? Idan magariba ce dai magariba ba To ta neman sa'a, yanzu kai yanzu sai ka zo ka zalunci mutum kuma ka ce bari ka je kai sallah wai ka nemi sa'a ko kuma ka nemi wani addu'a a tattare da shi ko makamancin wannan.
sa'a.
Wanda ka zalunta shine idan ya daga hannu ya roki Allah akan Allah ya saka mai, Allah zai saka mai. Ɗan kasuwar jihar Kano, musamman filin Idi, muna gode muku. Billahi azim, addu'ar ku ce ta yi tasiri ta kai gwamnatin jihar Kano ƙasa. Gwamnatin jihar Kano ta mutu, muna son mu tabbatar muku nan da lokaci kaɗan za mu bikin binne ta a jihar Kano, domin wannan harkar an riga an gama. Gawuna ba abin da zai hana a rantsar da shi. Idan an je Supreme Court muna da yakinin za mu samu nasara da a rantsar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da sawirar jihar Kano, kasuwancin jihar Kano, ma'aikata da malaman jihar Kano za a dawo, kuma mutum ne mai ɗaukan shawara, za a bashi dukkan shawarar da ya kamata, kuma za a zo a yi mulki a bisa adalci. Ba magana ɗan APC za a kyautatawa, ba magana ɗan Kwankwasiya, ba magana PDP, kowa na jihar Kano za a kyautata mai.